Shin wa ya biya wa Rahama Sa'idu da iyalanta kuɗin Saudi? 'Yan TikTok suna alwadai da Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending. Na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Rahama Sa'idu, a yau an hango ta da ita da iyalanta inda suka kai Madina, ko kuma dai inda suka je Madina domin kai ziyara ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda dai akan hakan ne dai wasu mutane daban-daban suke mata fassara da cewar wa ya biya wa iyalanta wannan kuɗi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin ku danna mana subscribe. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine 'yan TikTok suna alawadai da Hadiza Gabon bayan da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a cikin talk show ɗinta, inda akan hakan ne dai mutane daban-daban suka fito suka ƙara tofa albarkacin bakinsu. Inda dai muka hango mutane daban-daban sun ka fito suka ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke ta tsine mata, sannan kuma wasu suke ta magana akan cewar fa Adam A. Zango shine sanadiyar ɗaukakarta, amma bai kamata ta watsa masa ƙasa ya ido ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum jama'a, wannan maganar bai shafe ni ba, amma kawai ina son yi shi ne don in yi trending. Tun da kowa trending yake nema. Ok, so Hadiza Gabon ta saka wannan hotunan yar Kannywood, kuna so ta tattara duka gabaki ɗaya Kannywood ne ta saka a wurin nan? Ko dama ya Adamu ya taimake ta ta zama famous, so da zuwa gaba za ta zo ta saka hoton shi ko wani abu ne? I thought idan ka taimaka mutum ka yi don Allah ne, kuma ladanka zai zo maka ta hanyoyi daban-daban yadda ya kamata. Allah ya ba Sani Danja haƙuri, like Allah ya ba ya Sani haƙuri. A lot of artists wanda ya empowering, ya bringing this to power, like nobody has ever acknowledged him, kuma ban taba ji ya fito ya yi magana ba ko ya nuna kamar irin abun ya dame shi. Like I'm one of those people wanda ma na samu na ɗan shiga industry kaɗan da taimakon ya. I'm one of those people wanda har abada ba zan taɓa manta da Sani Danja ba. Sani Danja wanted me to become an artist. In ba don lokacin da kafan shi ya karye ba, I mean, like da yanzu an riga da an wuce Kannywood or whatever. So like ku mutane ku daina ɗaukar ya Adamu, kana so ka duka trend like every year ne, like every year.
At least sai an yi magana. I don't know. Na fito na faɗi how good Ya Adamu is, but now again sai an ɗauki framework ɗin shi an saka Hadiza Gabon. Dan Allah dan Annabi, ina so ki babban frame da hoton Ya Adamu ki nuna duniya, ki sai da shi haka: Ya Adamu shi ya taya na industry. Like, idan ka taimaki mutum, ka taimaki mutum don Allah, not because you're expecting anything in return, because duk abin da za ka yi with the expectation akan cewa za a yi maka ko kuma za a maida maka, bisa wanda ka taimaka ba shi yake taimaka maka a rayuwar nan ba. Za ka yi taimako ne ka sallake taimakon, ka yi kamar baka ma san kana yi ba. Otherwise duk taimakon da ka yi don gobe mutum ya zo ya zama wani, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, duka a banza ne. Ni that's how I see it though. I mean, like, there's no cause for alarm. Ya za a ci akan cewa Ya Adamu ba saka hoton shi ba? Hadiza Gabon, dan Allah ki saka hoton Ya Adamu, ki saka hoton Ya Adamu ya ji daɗi. Ya Adamu shi ma yana so ya trending. Otherwise what, like, kalma da ake kira legend ɗin nan has been overrated lately. Kun san me ne? Ku je ku yi googling why na ake kira legend. Legend kan ma ba a magana shi sai bayan ya mutu da kamar shekara 50 zuwa 100. That's when you talk of a legend, and there can only be one GOAT. That's why me, I prefer to use the word icon. Hadiza Gabon is an icon. Yayana Adamu is a legend. So no cause for alarm. Idan yau bata saka hoton shi ba, nan da shekara 50 ko 100 za a yi maganar shi, and that's what really matters. Rana ɗaya za a yi street, na san already ma akwai street da sunan shi, amma rana ɗaya za a yi kwalta maybe a cikin garin Abuja, street na layin Maitama ɗin nan ko na Villa, a kira shi Adamu Zango Street, which to me that is more important than anybody talking about you now. And from today, kun sani ko yan arewa na kan cewa mai legend after Barmani Choge sai ni Munirat Abdulsalam. So ni respect ina ku bani ni kuma, tunda abin ya zama haka ne, ku fara kira na da maybe Legend Munirat ko kuma living icon ko kuma wani title da everybody is doing it for the title and in no.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Rahama Sa'idu ta gudanar da, ko kuma dai aka hango ta a Saudiya ita da iyayenta, inda ta yi take ta murna, inda suke ta taya kansu murna a cikin 'yan uwa da abokanan arziki. Sannan kun ga yadda 'yan TikTok suke ta alawadai da Hadiza Gabon bayan da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a cikin talk show room ɗinta, inda dai wasu mutane daban-daban suka fito suka tofa albarkacin bakin su, inda dai har wasu suke ta tsine mata. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.